Bari ba ku wani takaitaccen labari. Wata rana a duniyan nan da kuke ganin ma ciki ko, wasu shekaru da dama kafin mu zo duniyan nan, akwai wasu halittu ana ce masu aljanu. Alme? To sun yi rayuwa a wannan duniyan kai mu zo, dukkansu babu ba su son bin Allah, sai guda ɗaya a cikinsu. Idan kuka ji sunan shi za ku sha mamaki. Shi kaɗai ke bautan Allah, ya yi ta bautan Allah, ya yi ta bautan Allah, ya yi ta ibada. Abin da ya halakar da shi, ya yi wani abu guda ɗaya wanda bai dace ya yi shi ba, wanda idan muka yi wannan abin dukkanmu za mu halaka. Kafin in ci gaba da labarin, zan so in gaya muku abin da ya yi domin ku ji daɗin labarin da kyau. Ji yake a zuciyan shi ya fi malam wane. Idan kana jin kafi malam wane, kafi malam Bala, kafi malam Hamisu, ai na fi shi, ana khairun minhu, na fi shi alheri. Ina da diploma, ina da komai, ina da digiri, ina da komai, na fi shi, ana khairun minhu. Ina da kuɗi, bai da shi, ana khairun minhu. Sai ta nake ka faɗa na haka ninka cewa na fi shi. To abin da yake ne ya halaka shi. Bari mu ci gaba da labarin shi. Allah ya tsare mu daga irin wannan abin. Bawan Allah nan yana rayuwa a bayan kasa da sauran halittu ‘yan uwan shi aljanu. Kawai sai bawan Allah nan, Allah ya ga yana yawan ibada, sauran aljanun kuma me suke yi? Suna kashe juna, suna halaka juna, suna ta da jini ne, suna cin dukiyan juna. Sai Allah ya ce to yanzu wayannan bari mu ƙwace duniya a hannunsu, a mayar da su ba su da ƙarfi komai kuma a duniya. Sai aka mayar da su ba su da kowane ƙarfi, sai dai su zama ba ma a iya ganin su, sai suka koma wani fannin duniya wanda ba a gani. To bayan sun koma wani fannin duniya wanda ba a gani, sai Allah ya ce yanzu kai kaɗai da kake bautan Allah, za mu ɗauke ka mu kai ka wani wuri cikin mala'iku ka je ka zauna, domin mala'iku daga cikinsu akwai waɗanda tun da Allah halicce su sujjada suke yi suna bautan Allah. Mala'iku akwai wanda tun da Allah halicce su suna ruku'u ne, suna cewa ya Allah, girma ya tabbata gare ka, kai ne mahaliccin mu, kai ya fi cancanta a bauta mawa, tun da haka halicce su. Sai Allah ya ce bari mu ɗauki bawan nan mu sa cikin su. Sai Allah ya kai cikin su, ko zai ƙara koyan ilimi. Ai Allah ya san yana da girman kai, amma Allah ya ɗauke shi ya kai cikin mala'iku waɗanda suka fi shi, wanda aka halicce su da haske, wanda suke kaskantar da kansu suke bautan Allah, wanda ba za su yi girman kai ba. Ya kai shi wurin da ya koya karatu, ya yi tsaya a wurin shekaru ya ki koya. Sai Allah wa iz qala rabbuka lil mala'ika.